Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan rahotannin suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji yadda wasu al'amura da suke tafiya a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan yadda suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa, da kuma yadda ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso take mara mata baya, a sakamakon yadda suke ɗawainiya wajen ganin cewa sun ɗaukaka ƙasashen nasu, kuma ƙasashen nasu sun ba su ci gaba wanda babu wata ƙasa da za ta ruguza su. Hakan ne sa suka kafa wannan ƙungiyar ta AES, wanda a yanzu haka wannan ƙungiya tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin nan, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Kuma ya kwatanta adalci. To wannan ƙasar mu kun ga duka cikin irin ƙalubalen kudeta, riƙon ƙwarya, a je a yi zaɓe, a yi kaza, wannan shine demokaradiyya. Babu abin da ya tsinana ma ƙasar mu. Tattalin arzikin mu ya rage, ilimi ya rage, abin da ya ƙaru sai regionalism, sai ƙabilanci, sai kaza, sai kaza, abin da ba za a rasa ba. To wannan zaman taro ba yau ba aka fara shi. To wancan da aka yi tubalin ba a ɗora shi ba da kyau, shi yasa ta kai mu da haka. To kenan waiwaye adon tahiya ake cewa, ko ba haka ba? Eh, don ka yanzu abin da za mu tsaya mu yi nazari, musamman ina kira ga su waɗanda aka ba amanar ci gaba da wannan harka ta taron ƙasa, da su 'yan CNSP, da su ne yanzu jagorori na ƙasar Nijar. Kakafkinmu sai mun ji tsoron Allah, mu san ƙasar wannan amana ce aka ba mu ita. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku makiyaya ne, dukkan mu makiyaya ne, kuma kowane makiyayi sai Allah ya tambaye shi a game da amanar da Allah ya bashi. Mu sa a kanmu wannan taron da duka waɗanda suka taimaka Mahatma Gandhin nan suka zamna, wannan mala'iku sun rubuta, Allah iya kallon mu, kuma gobe kiyama gaban Allah za mu amsa tambayoyi abin da muka yi a gurin. 'Yan ƙasa an yi juyin mulki dai sun ji daɗi kamar mi. Ba a taɓa ba yin revolution a Nijar, yanzu ne aka fara yin wannan revolution kin. To wannan tubali ne wanda shi ne zai girka ƙasar mu Ita ce fondation kin. A yanzu ne za a yi fondation kin Nijar. A can fa babu wani zancen fondation tun daga independence da aka ce an ba mu ta takarda, babu wani zancen fondation. Ƙasar tangal tangal ne, ba ta ba zama. A yanzu ne muke neman ƙasar mu, muke nema mata mafuta. To kenan dole ne sai mun ba shi wannan babban taro na ƙasa muhimmanci, sai mun ba shi muhimmanci, sai mun sa a kanmu da kakafcinmu. Wallahi Allah, amana ce ƙasar wannan ta Nijar aka bamu, kuma gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu. Duk da yake da yawa daga cikin waɗansu 'yan siyasa ba sa tsoron Allah, ba su san akwai kiyama ba, shi yasa suke sace dukiyar ƙasa. Kamar akwai magana da gwamnan jihar Yamai, Allah ya saka mishi da alkhairi, yayi magana wadda na ganta a yanar gizo tana yawo, magana wadda ta tada ƙura, wadda magana ce ta adalci, magana ce ta gaskiya. Duk abin da gwamnan Yamai ya faɗi, abin da yake faruwa ne a Nijar. Wannan ita ce gaskiya. Fa ma za ba'adal haqqi illa dalala. Daga ƙin gaskiya sai bata. Kuma duk abin da muka ƙi gaskiya fa, to wallahi sai mun ji asha. Ya ba da misali, shekara 35 aka yi na demokuraɗiyya. Ya ce 'yan siyasar waɗanda gasu nan muna tare da su suna sahun gaba, saboda an gayyato duka tsahin shugabannin ƙasa na Nijar, an gayyato firaminista tsahi duka waɗansu waɗanda duka mun san su, duka mun na ga fuskoki an gudu. To wannan kamar iya ya jefa muku ƙalubale ne. Ya ce ku diba ku gani, shekara 35 ta favoritism, ta kaza kaza kaza, faran ami e aliye, haka ne, pact ne kawai. Za a yi kawai tsakanin wani da wani da wani da wani. Ya koma gouvernement pact ne, faran ami e connaissance. Shine aka yi ta yi, babu adalci, babu justice. Dole ƙasa in ana so ta ɗore sai an tabbata adalci. Sama da ƙasa suna tsaye ne cak bisa kan adalcin Ubangiji. Kuma duk wanda aka ba amana, ka sa a kanka da duniyar nan kalilan ce, ta ya za ka barta. Shugabanni diya sun shuɗa, kowane shugaba ya zo ya riƙa diba amana ce aka bashi, tana da Allah. Ya san da akwai wata rana fa, yau matubular sara'ir, ranar da ba abin da zai amfane ka sai imaninka, sai abin da kai. To diya daga cikin 'yan siyasa bisu tuna da wa'ansu, bisu tuna da kiyama, ba sa tuna da lahira, ba sa tuna da lahira. To ya yi magana shi General Asuman Abdu Haruna cewa ku waɗanda kuke nan suna nan cikin salkin, dukansu suna zamane. To waɗansu ni in a matsayinsu nake da garan nan na kare ma shiga wannan harkar ta wani, na fita ma daga cikinta, wallahi sun matallahi. To duniya mutum in ta ruɗe shi baya ganewa sai lokacin kawai da ya ji shi a kabari. Sau lokacin da ya ji shi a kabari, duk irin mulkin da aka baka na duniya, wasu sun shuɗa sun tafi. Duniya mazaje suna tafiya, wasu su zo, amma ita ƙasar tana nan. To don haka wannan taro ni a can da na ce a ɗan dakata shi ma gudun irin ƙalubalen da iya yake iya ta wannan tasowa. Shi mentality mu nake dibawa har yanzu, kwakwalen mu na 'yan Afirka mu nake dibawa har yanzu, kwakwalen mu na 'yan Afirka wallahi bai cika ba daidai yanda abin da ya sa muka koma baya da 'yan Nijar kin mentality mu har yanzu decolonization mental har yanzu ba mu kai ba ko rabin rabin inda za mu kai decolonization mental ba mu kai ba. To kuma in babu decolonization mental, revolution kin ba inda za ta yi. Abinda mu muke ma gudu kenan. Tun da aka yi juyin mulki, kun gani ba sana'a ta bace, ba sabo na ba ne, ba aiki na ba ne na hawal wani yanar gizo ko in zo in faɗakar ko in zo in ja hankali na ƴan uwana in gwada musu kalubalen da yake fuskantar mu. Amma dan na san ni dan Nijar ne, akwai wani hakki a sama na wanda gobe kiyama Allah iya tambaya ta, a wannan lokaci da ƙasar ku ta shiga cikin ƙalubale, wata gudunmuwa ka kawo? Gudun wannan shi ya sa mu cikin wannan abin, ba dan wani ya biya mu ba, ba dan wani position na ba muke nema ba, ban mu neman komai sai abin da Allah zai mu, abin da muke da na rashin asiri wanda Allah mun gode mishi. Man wannan taro da za a yi shi iya da muhimmanci, don haka mu ji tsoron Allah, mu tabbata adalci, mu kawo ababen da za su hudda ƙasar mu daga ƙalubalen da ta samu kanta. Duk wanda aka ba wannan amana ta wannan taro, to wallahi Allah ku tsaya ku yi aiki tsakaninku da Allah, ku yi aikin da zai hudda talakawa 'yan ƙasa, wanda zai abin ne zai wakilci duka 'yan ƙasa.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika na san cewa mai sauraro, dole ka fito ka bayyana ra'ayinka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, domin a halin yanzu wasu suna ganin cewa abubuwan da suke faruwa a ƙasar Mali ko ƙasar Burkina Faso ko kuma ƙasar Nijar abubuwa ne waɗanda za a ce ci gaba ne yake faruwa a sakamakon yadda suka ga cewa sun haɗe kansu da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan ƙungiya a halin yanzu ta AES tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta tallafa wa waɗannan ƙasashen. Haka zalika su ma shugabannin ƙasashen suna tafiyar da wannan ƙungiya cikin tsari ba tare da zalunci ba. Wanda a yanzu haka mai sauraro, mun san cewa kai ma dole kana bibiyar waɗannan abubuwan da suke faruwa dangane da ƙasashen. Muna fatan Allah ya ci gaba da tsare ƙasashenmu, Allah ya ci gaba da kare musulunci, Allah ya ci gaba da tsare duk wani bawan Allah wanda yake musulmi. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.